A yau ma za ku ji mu ɗauke da rahoton inda mahaifiyar Laila ta koma gidan mahaifin Laila, inda ta je za su ci gaba da zamansu a wannan lokaci. To mai sauraro, kada ka manta, kada ka sha'afa da jin wannan rahoto daga wannan tasha tamu mai albarka.
Ka danna subscribing, sannan ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su.
Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon sharhi na manyan mata, inda a yau ne za ku ji mu ɗauke da mahaifin Laila ya gana da mahaifiyar Laila, inda babu shakka Laila ta ji matuƙar daɗi yadda mahaifiyarta ta koma wajen mijinta, wato mahaifin Laila, inda babu shakka a yanzu haka dai komai ya fara wucewa, inda Laila ta hankalinta ya fara kwanciya akan wannan lamura da suka taso suka wuce. A yanzu haka dai za ku ji mu ɗauke da sabon wani sharhi na wannan manyan mata, inda mijin Laila ya je zai gana da wata tsohuwar budurwarsa, inda yake ikirarin cewa wannan ganawar da za su yi ita ce ta ƙarshe kuma ita ce ta farko. To shin me zai faru idan har Laila ta san cewa mijinta yana da wata budurwar a baya a waje? To wannan lamari ya yi matuƙar ɗaukar hankalin mutane, musamman a lokacin da Laila ta tsaida mota ta ce wa mijin nata don Allah don Annabi kada ya sake ya cutar da ita kamar yadda mahaifinta ya cutar da ita. Wannan hotuna suna ta yawo a social media, musamman dai wannan guri da ta yi ta cewa mijinta ya mata alƙawarin cewa ba zai kula kowa ba face ita. To wannan abu da abun mamaki yake. To a yanzu haka dai gashi nan dai mijinta ya ƙara tafiya zuwa wajen wata. To shin me zai faru idan har ta san wannan gaskiyar lamari? Wannan sabon lamari ne inda a yanzu haka manyan mata tana ƙoƙari yadda za a yi ta koma cikin ƙungiya ta ci gaba da aiki, wato ita ce dama shugabar manyan mata, inda babu shakka duk waɗanda ta shiryar haka zalika sun zo sun nuna godiyarsu ga Allah ganin yadda jikinta ya yi sauƙi, amma kuma ta kasa komawa ofis, inda mutane da dama sun yi rububi don zuwa ganinta da kuma yi mata alƙawarin cewa ya kamata ta koma aiki domin ci gaba da ƙaruwa, domin ci gaba da harkokin da take yi na alkhairi, inda babu shakka wannan abun alkhairi da take yi shine yake ƙara bibiyar ta kuma yake ƙara mata masoya. Amma kuma abin mamakin shine har yanzu wannan kewar abin da mahaifinta ya aikata har yanzu bai bar ƙwaƙwalwarta ba, sakamakon cewa tana tunawa sabida abubuwan da take yaƙi da su ne kuma aka samu mahaifinta da shi. Wannan abu ta kasa mantawa da shi sakamakon cewa duk aikin da take yi don kare haƙƙin mata da kuma 'yan shaye-shaye da kuma waɗanda ƙarfinsu bai kai ba. To mai sauraro, kada ka manta, kada ka sha'afa da jin wannan rahoto daga wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai, inda a yau ma za ku ji mu ɗauke da wani sabon sharhi na Duniyar Labarai, inda babu shakka masana'antar Kannywood ta yi fice wajen sa sizika su shahara a yanzu haka. To ga shi dai ku saurara.